اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. يا همة الشيخ احضري لنا بهذا المحضر، فلتضعفي بنظرة تأتي لنا بالظفر.
Na akwai tambaya.
Na'am.
Wani bawan Allah, ina jin kamar daga cikin ɗalibai ne na gida.
Na'am.
Yake cewa, "Shehi, muna jin a karatuttuka da muka yi kana cewa wankan janaba in za a yi, ana yi ne da ruwa mutlaki, ma'ana ruwa wanda ba komai a cikinsa, mai tsarki."
Na'am.
To kuma sai ji wani malami ya ba da fatawa cewa za a iya yin wanka na janaba da soso da sabulu.
To.
Amma idan an cuɗa sai kuma a sa ruwa mai kyau a wanke jiki. To shine sai to kuma ya ji malamin yana ta magana sosai akai, da gaske da yake.
Wayo.
To shine sai bari a tambaya a ji wai wani sabon karatun ne ya zo ko kuma.
Yau wannan jin. Gaskiya mu dai wannan karatun bai zo mana ba.
Na'am.
Eh, da yake ka san abubuwan kala-kala ne yanzu ake ta samu, kuma Allah ka kiyaye. Amma wanda ya yi wankan janaba da soso da sabulu bai wankan janaba ba, janaba tana nan. Wannan malamin ƙarya yake yi.
Na'am.
Son zuciya ne. Eh, tun daga zamanin Annabi wankan janaba bil ma'il mutlaqi ake, ruwa tsantsa, ba a gama shi da komai. Na san dai wani zai yi janaba ya mance ya je, to inda haka ne, wanda ya janaba ya mance sai ya je ya wanka da sabulu ya gama, sai da ya fito sai ya tuna bai wankan janaba ba, to da sai a ce ya wanku kenan, sai ya koma ya kuma yi ba sabulun.
Na'am.
Wal janabatu baqin.
Allahu akbar.
Janaba na nan dai mutum ya sa wani abu, ba a haɗa shi da komai wankan janaba. Ruwa mutlaki ake sawa a yi wanka. Mun san dai za ka iya amfani da sabulu idan maniyyi ya ɓata wa mutum cinya ko ya ɓata ma al'aura, wanda wanke shi da ruwa zalla zai yi wuya, to za ka fara amfani da abin wankewa, ka sa sabulu don tsafta, ka wanke wannan ƙazantar, sannan kuma a zo a yi wanka gaba ɗaya, a kuma wanke gurin da ruwa mutlaki.
Allahu akbar.
Amma ba mu taɓa ji ba wani ya zo ya ce, wato in kai wanka janaba da soso da sabulu. To, karatu na da yawa, kuma fahimtoci yanzu sun ƙaru, sun buɗu, har da na shirme ga su nan, amma wannan fahimta ce ba salimiya ba, ba mu taɓa ji ba. Saboda haka wanda ya ji wannan, kada ya kuma sauraron wannan, kuma ya tsaya akan yadda magabata suka faɗa. Karatun inda sabo da tsoho, to alaikum bil atiqi.
Na'am.
Ku riƙe tsohon karatu wanda aka koya mana tun daga Ahalari. Yawwa, shine na sunnan Manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Babu kyau sauraron irin waɗannan mutanen da ba su damu da addini ba, 'yan tawatse ne su.
Na'am.
Su zagi bayin Allah su ce ba su iya ba. Masu faɗa da masu mazhaba ne in kana jin irin wannan.
Na'am.
Kai ta jin abubuwa ba kai ba gindi. Bayan an ajiye ilimin waje ɗaya, kuma an ɗauko wato ainihin hauka an sa an haɗa da rashin kunya. Ba kyau. Wani mutum ya zo ya ce a yi wankan janaba da sabulu, saboda Allah jama'a, wannan ai wasa ne da addini. To dai cikakkiya a takaicen amsa, ba a wankan janaba sai da ruwa mutlaki. Shine Shehu Halilu ya ce, ma sadaka alaihi ismu ma'in bila qaidin. Abin da ruwa ya tabbata sunan ruwa mutlaki a kansa ba tare da wani ƙaidi ba. Babu wani luzumi, sai dai in luzumi na irafa. Shine aka ce lazumin irafa, akwai lazumin da yake cutar da ruwa, akwai lazumin da baya cutar da ruwa. Ruwan da ya luzumta da ruwan ba su rabu ba, suna tare, yana da wani suna, ba sa rabuwa, sunansa ruwan sama.
Na'am. Na'am.
Kaga ya luzum ruwan famfo, duk wannan baya cutar da ruwa. Ruwan bokiti, ruwan garwa, wannan ruwa ya lizumci wannan, wannan ya lizumci ruwa. Larabi ne fa. La yadurru al-ma'a hadha al-luzum. Amma lazumin da yake cutar ruwa, in ya haɗu da wannan ruwan ba zai yi wankan janaba ba, ba zai yi alwala ba.
Ruwan sabulu, ruwan kwata, ko ruwan tsari, ruwan farau-farau, ruwan fura, duk wannan ba za su tsarkake ba, ba za a yi wankan janaba da su ba.
Na'am. Na'am.
Allah ka kiyaye, Allah ka ba mu ganewa. Na'am.
Sai wannan kuma a karatun jiya ne da aka yi maganar ƙwanƙwasa ƙofa da sallama da neman izini.
Na'am.
Sai ya ce to wai ƙwanƙwasa ƙofar ake farawa ko sallamar ko neman izinin?
Eh to, ƙwanƙwasa ƙofa neman izini ne, domin wanda yake ciki zai san ana neman izinin a buɗe za a shigo. Ita ko sallama mai zaman kanta ce, sai an buɗe ƙofar za ka yi sallama. Salamu alaikum. Tunda ka ga in ba a buɗe ƙofa ba, sallama ai ba za ta yiwu ba, sai dai in ka san in kai sallama ana ji. Salamu alaikum. Ana haɗawa da ƙwanƙwasa ƙofa da sallama.
Na'am.
Wa alaikumussalam, wane ne? Ni ne wane.
Allah ya saka da
To shine wannan duk a haɗe yake, amma sallama mai zaman kanta ce. Ko da ƙwanƙwasa ƙofa ko ba ƙwanƙwasa ƙofa sai an yi sallama.
Allah ya saka da alkhairi. وأنكحوا الأيامى منكم والصالحين من عبادكم وإمائكم إن يكونوا فقراء يغنهم الله من فضله والله واسع عليم.
Alim. Allah ya ce, wankihul ayama, ku auri gwagware mata, minkum, daga cikinku marasa miji. Abin da ake nufi da gwauruwa, mace mara miji wacce ta isa aure kawai, sawa'an budurwa ce ko bazawara, in dai ba ta da miji to kuma ku aure ta, ba idda ba komai to ku aure ta. Ya'yaye wasalihina, da kuma wato muminai mazaje su ma mataye su aure su, min ibadikum, daga kuma wato bayinku ne, wa bayinku maza, wa ima'ikum, da kuma bayinku mata, duk za ku iya yin aure da su, ku aure su. Wancan wankihul ayama minkum, wayannan ƴaƴaye ne. Yawwa, kuma kuna iya auren mazaje kuma mata waɗanda suke daga cikin bayinku, ku ‘yantar su ku aure su. Wa ima'ikum, kuma maza za ku iya ‘yantar da su ku aure su, wato kuyangi. In yakunu fuqara, in sun kasance su wato ‘ya'ya maza ba su da abin da za su yi aure, to yughnihimullahu, Ubangiji Allah zai wadata su ne, min faralihi, daga falalarsa, sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya wadata su kuma ya ba su abin da za su samu yin aure. Wallahu, ma'ana idan mutum bai da halin da zai aure kuma yana da buƙata, to ya kwantar da hankalinsa, ya nutsu, ya ta zikirin Allah, Allah zai wadata su, za su yi aure. Wallahu, Ubangiji Allah, wasi'un, mai yalwa ne na falala ga halittarsa, alimun, masani ne kuma da su.
وليستعفف الذين لا يجدون نكاحا حتى يغنيهم الله من فضله.
Na'am.
والذين يبتغون الكتاب مما ملكت أيمانكم فكاتبوهم إن علمتم فيهم خيرا، إن علمتم فيهم خيرا وآتوهم مما لله الذي آتاكم ولا تكرهوا فتياتكم على البغاء إن أردن تحصنا لتبتغوا عرض الحياة الدنيا ومن يكرهن فإن الله من بعد إكراههن غفور رحيم.
Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce, wal yasta'fif allazina la yajiduna nikahan, waɗanda ba su samu yin aure ba, wato su kame, sun buƙaci aure ba su samu aure ba saboda babu halin yin aure, to falyastafif, su kame daga barin yin zina, saboda ba su samu abin da zai ba su damar yin aure ba, ba sadaki, ba kuɗi, ba yadda zai yi ciyar, ba yadda zai yi samu wajen zama, to wannan su kame. Wanda duk suka zama haka ba aure, a kame daga barin zina, Ai ta zikiri ana azumi hatta yughnihimullahu, har sai Ubangiji Allah ya wadatar da su wato min faralihi, daga falalarsa. Idan Allah ya wadata su, falala ta samu, abin sadaki da ciyarwa da wajen zama, sai su yi aure. Amma wallazina yabtaguna kitaba, waɗanda ko suke neman a rubuta musu fansa, a ce su kawo kaza a 'yanta su daga cikin bayinku, in ji Allah ya ce mimma malakat aymanukum, daga abubuwan da dama ku suka mallaka na daga bayi maza ko mata. In dai sun nemi cewar suna so su zama 'ya'ya, ku taimaka ya shugabana, a bani fansa, a gaya mun abin da zan kawo in zo in kawo a 'yanta ni. Allah ya ce to fakatubuhum, ku rubuta musu fansar, ku taimaka musu. Amma in alimtum fihim khairan, in kun san alkhairi yana nan a cikinsu, kar ku ba da fansa ga waɗanda kuke tunanin ba za su zama sun riƙe alheri ba, wanda kuka yi zaton alheri, wanda za su yi amana, kuma in an yi musu fansan sun zama 'ya'yaye, ba za su zo su yi muku rashin kunya su fi ƙarfinku ba. Sannan za su je suna da hanyar da za su yi iktisabi na neman sana'a, su samo kuɗin da za su kawo na fansa. Kar ka ba wa bawanka damar kawo fansa kasan zai je ya fashi ko zai tara hanya don ya samu kuɗin nan. Kar ka ba shi wannan. Misalin kuma fansa, kamar mutum ne ya ce na rubuta maka fansa, ka je ka kawo mun 200,000 ko ka kawo mun 500,000, zan ka zama ɗa. To shi kenan, daga nan kuma sai ya saka masa mara, sai shi kuma bawan ya ce na yarda, na karɓa haka. Idan bawa kuma ya ce a rage mun mai gida, yanzu ba zan iya kawo 200,000 ba, ko 150,000 in kawo, ya ce to je ka kawo. Sai ya ce na gode mai gida, na karɓa. To shi kenan, daga nan ko wani ayyuka mai tsaho mai wahalarwa ba za a sa shi ba, sai a sallame shi, sai ya je kuma ya tafi ya ta neman kuɗi har ya samu kuɗin. In ya samu kuma sai ya kawo. Wa atuhum min malillahi allazi atakum, kuma ku ba su kuma daga dukiyar Ubangiji Allah da ya ba ku abin da zai taimaka musu. Kai ma za ka iya ɗan ba shi wani abu, ka ce to a je a nemi wani abin sana'a, ga 20,000 ko ga 30,000, ka je ka fara da wannan, ka je ka taimaka musu. Za ku yi su waɗanda kuka sa su kawo fansa ɗin nan, ku taimaka musu daga cikin wato ainihin wato abin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba ku. Daga farkon aya zuwa nan, dalilin saukarta wato akwai Abdullahi ɗan Subai, shi ne ya ce ya karɓa daga babansa, babansa kuma bawa ne na Huwaiɗibu. Sai yake gaya masa, ya ce da Allah yana so a taimaka, duk kuma musulmai ne. Ya ce yana so Huwaiɗibu ɗan Abdul Izza ko, sai ya ce yana so ya taimaka masa, ya rubuta masa wani abu ya kawo don yana so a ‘yanta shi. To shi ne shi Huwaiɗibu ɗin nan ya dinga inda inda kamar ba zai ba. Shi ne Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce fakatibuhum, ku rubuta musu mana, in sun nema bayan Allah suna son ‘yanci, ku ‘yanta su. Shine dalilin sauka. Amma Allah Tabaraka wa ta'ala ce wala takrahu fatayatukum, kada ku tilastawa ‘yan matan ku bayi alal bigha'i, a bisa zuwa da yin zina. In aradna tahassuna, in suka yi nufin kamewa daga barin barna, to ku taya su, kar ku bar su su je. Litabtagu ardal hayatid dunya, saboda neman ku da buƙatar ku da ɗan abun amfanin duniya, ku sa su su je su dinga yin zina su kawo muku kuɗi, ba kyau. Wa man yakrahunna, wanda duk ya tilasta wa mata bayinsa su je su yi zina, har suka je suka yi zina ba tare da suna so ba, to fa inna Allah, haƙiƙa Ubangiji Allah ba da ikrahihinna, bayan tilasta musu nan da kuka yi, suka je suka yi baƙin ciki suka tuba ga Allah, gafurun mai gafara ne gare su, rahimun kuma mai jin ƙai ne gare su. Wannan aya ta sauka ne cikin wato Abdullahi ɗan Aufa, shine yake sa bayinsa 'yan mata kuyangi bayi, da yake yana da bayi da yawa, sai ce ku je ku nemo mana ɗan wani abu mana, kuna zaune haka kawai a gida sai dai ku ci ku sha, Ku tashi kowacce ta fita ta je ta samo min kuɗin da zan kashe. To shi da suke fita, in sun fita sai su je su kama aiki, su kama zina. Haka za ka ji yana faɗa. Ya akwai kuma yarinya ƙarama kyakkyawa wacce take mai kamewa, mai baƙin ciki, tana damuwa, da ya matsanta mata ta tafi, yake cewa izhabi fatagiyani shay'an, zai ki nemo min wani abu mana shiga gari. Ta fita tana kuka tana damuwa, haka take tafiya ta je sai ta samu ta yi zina ta kawo masa kuɗi. To shine Allah Tabaraka wa Ta'ala ya saukar da wannan aya cewa wala takrahuhunna wala takrahu fatayatukum alal biga'i, a bisa zina. To in har an tilasta musu suna da damuwa suka je suka yin, to zunubin zai zama kan wanda ya tura su, kuma Allah zai gafarta musu in suka nemi gafara Allah.
ولقد أنزلنا إليكم آيات مبينات ومثلا من الذين خلوا من قبلكم ومثلا من الذين خلوا من قبلكم وموعظة للمتقين.
Kuma wannan tura zina har yau da akwai kaifiyar da ake ba a daina yi ba. Masu matsanta wa 'ya'yan mata ana tura su kango-kango su tafi talla, ko in ta dawo ba ta sayar ba ta ci duka, ya ce gobe kya kuma fita ba ki dawo ba. Wannan tilastawa ne. Idan yarinya tana jin tsoro, idan ta je ta samu mara kirki lalatacce ko me ya so yi sai da ita dan dai ta zo ta kawo kuɗin. Wannan kuma ɗabi'a ce ta jahiliya, kuma bai kamata ba a samu mutanenmu suna yin wannan yanzu. Allah ka kiyaye. Allah ya ce wa laqad anzalna ilaikum, haƙiƙa musu Allah tabbas mun saukar zuwa gare ku ayatin ayoyi mubayyinatin masu bayyanawa daga cikin da abubuwan da ya shafi addini duka. Allah ya ce mun saukar gare ku wa masalan, da kuma wato ainihin misali, mun zo da labarai da ya zo muku da misali kamar wannan labarin da muka faɗa yanzu na Sayyida Aisha ɗin nan da Allah ya tsaya tserar da ita ɗin nan. Duka misali ne Allah ya ce muke kawo muku da kuma labarai da misalai kafin wannan. Minal lazina khalaw min qablikum, na daga waɗannan da suka shuɗe gabaninku, bayan Allah da suka shuɗe gabaninku suka tafi suka daɗe, irin labarin Annabi Nuhu da ruwan ɗufana, irin Annabi Ibrahim da mutanensa, irin Hudu, irin labarin wato Samudu, duka da labarin Yusufa, irin labarin da sauran labarai duka na annabawa mun kawo shi misali ne cikin Alkur'ani domin ya zama wato wa'azi gare ku da kuma lura. Mun yi wannan kawo muku misalan nan ne wa mau'izatan da kuma wa'azi ne lil muttaqina da masu jin tsoron Allah.
الله نور السماوات والأرض مثل نوره كمشكاة فيها مصباح المصباح في زجاجة الزجاجة كأنها كوكب دري يوقد من شجرة مباركة زيتونة لا شرقية ولا غربية يكاد زيتها يضيء ولو لم تمسسه نار نور على نور يهدي الله لنوره من يشاء ويضرب الله الأمثال للناس والله بكل شيء عليم.
Ayatul nur kenan. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce Allahu nuru samawati wal ardi. Ubangiji Allah shine hasken nan na sammai da ƙasai, ma'ana shine mai haskaka sammai da ƙasai da rana da wata da kuma haske nasa na taurari da kuma abin da Allah Tabaraka wa ta'ala yake wato haskakawa da su, yake haskaka wato sammai da ƙasai. Ina ya ce masalu nurihi, misalin hasken nan na Allah da yake haskaka komai da shi, shine wato kamar misalin zuciyar mumini ne.
Shine Allah ya misalta shi da kamishkatin fiha kenan. To haka take a cikin ɗan adam. To shine Allah yake azzujajatu, ƙarau ɗin nan da aka sa fitilan nan ciki, ka annaha kaukabun durriyun, kai ka ce ita tauraro ne mai yawan haske, mai haske bau, wato mai haske da yawa shi wannan wato ƙarau ɗin da aka sa. Tuqadu min shajarati, tuqadu tana ruruwa ne ita wannan fitilar ta wannan alkukin, min shajaratin, daga wato ainihin bishiya, mubarakatin, mai albarka, zaitunatin, ita ce zaitun. La sharqiyyatin, ba sharqiyya ba ce gabas gabas, wala garbiyatin, ba yammaci yammaci ba take, tana tsaka tsaki. In ka so ka ce ta yi gabas gabas, ta yi yamma yamma, ko kudu kudu, arewa arewa take, da Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ajiye bishiyarta a farko kenan, shine wato ainihin zaitun. Shine Abdullahi ɗan Abbas ma yake magana kan cewa zaitun yana da fa'idodi da yawa. Na farko dai man zaitun ɗin an same shi ana iya kunna fitila, a sa auduga a yi a ci balbal, kuma a sa a gilas ya bayar da fa'ida. Kaga a nan misalin ma da Allah ya kenan. Sannan ya ce kuma shi zaitun ana iya yin miya da shi, a yi suya da shi. Za ka ji miyar tana da daɗi kuma baya cutarwa. Daga fa'idar zaitun na abun amfani, ana iya jima fata da man zaitun. Idan aka samu buzu aka kwantar da shi, aka wanke, aka zuba man zaitun, duk yana fitar da duk wani abun da ake wankewa na fata, ana yin jima da shi. Babu komai a cikin zaitun, komai da ka sani, da ƙwallon zaitun, da naman fatar jikin zaitun da ake ci, da kuma wato man zaitun, komai da ka sani yana yin fa'ida ne, yana fa'ida. Kuma da mutum zai samu ƙwallon zaitun ma ya shanya shi, ya dake shi ya zama gari, ko kuma wato ainihin ya ƙona shi. In ya ƙone shi, ya dake shi ya zama gari, garin idan mutum zai yi wanka, ya damƙi garin ya baɗa a cikin ruwan ya karkaɗa ya yi wanka. Wannan yana karya duk wani sihiri da maita ta jikin mutum, ko za a nufo ka da sharri baya samun ka. Sannan idan da wata cututtuka a jikin mutum, wato in dai mutum zai lizimci yin wanka da ƙwallon zaitun da ya ƙona shi, ya yi gari da shi, Allah Tabaraka wa Ta'ala yana raba shi da wannan cutar, yana shauke shuga, yana kuma yin daidaita BP na hawan jini. In dai wani ciwo ne da ya shafi jiki, sha Allah kuma ana in kai wanka ka wanko kanka da fuskarka da shi, yana ƙarfafa kai da ƙwaƙwalwa, yana ƙarfafa ido, ƙwallon zaitun. Wannan abubuwa na amfani da Allah Tabaraka wa Ta'ala ya tare a cikin wannan bishiya mai albarka, tunda Allah da kansa ya ce ita bishiya ce mubarakatun, shajaratun mubarakatun. To ko iya nan aka tsaya an san akwai magana. Sannan kuma abubuwan da muka yi ta faɗa ko a jiya ma akan maganar wato ainihin zaitun, ya isa ka gane wato a cikin zaitun akwai abubuwa masu albarka. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce babu alheri a cikin wato bishiya da tsirranta face bishiyar da take wato ainihin zamantowa abar muƙutata, abin da ake amfani da ita, wacce take amfanarwa. Yawwa, duk wacce za ta amfana da ita, an yi kaza ko an ci ko an sha, to wannan bishiya ita ce mai alkhairi, kamar zaitun, kamar dabino. Kaga dabino wato ainihin ai shi ya zama abinci ne kuma magani ne. Shine masu magana Larabci suke cewa "At-tamru giza'un wa shifa'un." To haka shi ma zaitun ya kamata a dinga kulawa. Har ina ganin bai kamata mai iyali ya ce ya zama a gidansa babu zaitun ba. Man zaitun mai kyau da ake samu, ba na mara kyau wanda ake magami da man ƙuli ba. Aka samu man zaitun kwalbarsa ka ajiye. Duk wani lalurori na iyali ko ciwon cikin yara ko wani firgita, duk ana amfani da shi. Mai olsa, Ciki na ciwo na ƙullewa in ya ci abu ko ya shiga wani hali, to in dai da zaitun zai zuba ya kurɓa a cokali ko ya ɗan kurɓa ko yaya ne yanzu yanzun nan ko in sha Allahu ƙwalsan nan za ta kauce kuma ya zama ya samu lafiya a ciki. To shajaratun mubarakatun kenan. Yakadu zaituha yudhi, ya kusanta manta ya haskaka, ma'ana a yi fitila da shi ya ba da haske, kuma manta mai haske ne, in ka buɗe shi ma za ka gan shi yana da haske. Walau lam tamsashu narun, ya kusanta ma ya ba da wato haske man ko da ba a kunna masa wuta ba. Shi zaitun nurun haske ne, ala nurin a bisa haske, yayin da aka kunna masa wuta don ya ba da haske, to ya zama nurun ala nurin kenan. Shi ne shi. To haka zuciyar mumini Allah yake so ya nuna maka. Muminin da zuciyarsa take da imani da kuma bin Allah da bin manzon Allah da sauke duk abin da Allah ya wajabta, babu keta, babu hasada, babu mugunta, to zuciyarsa za ta yi ta haske, za ta yi ta samun ci gaba. Sannan wannan zuciyar ta zama nurun ala nur, don imani da yake ciki haske ne. Sannan ayyukan alkhairi da bin Allah da manzon Allah kuma shi ma haske ne. Don haka nurun ala nur haske ne. Allah yana sifanta mumini mai hasken imani da kuma hasken shari'a da bin Allah Tabaraka wa ta'ala da soyayyen manzon Allah. Yahdillahu li nurihi man yasha'u. Ubangiji Allah shine yake shiryar da wanda ya so daga bayinsa zuwa haskensa, shine hasken imani da riko da addinin musulunci. Wa yadribu Allahu al-amsala lin-nasi. Ubangiji Allah yana buga bayyanar da misalai ga mutane wanda za su kusanta ga hankalinsu su gane su yi imani da Allah. Shi sa Allah ke ta kawo waɗannan misalan. Wallahu, Ubangiji Allah, alimu, masani ne, bi kulli shay'in, da dukkanin komai, daga ciki buga misalai da kuma tabbatar da hasken zuciyar mumini da kuma ambatan fa'idar wannan bishiya mai albarka.
في بيوت أذن الله أن ترفع ويذكر فيها اسمه يسبح له فيها بالغدو والآصال رجال لا تلهيهم تجارة ولا بيع عن ذكر الله وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة يخافون يوما تتقلب فيه القلوب والأبصار.
Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce, wato fi buyutin azina Allahu an turfa fi, wato yusabbihu lahu shine fa'ilin, wato ana tasbihi ga Ubangiji Allah Tabaraka wa ta'ala fi buyutin, cikin wasu ɗakuna da gidaje, azina Allahu, da Allah ya izini, an turfa, a ɗaukaka ainihin sunansa da girmamawa, wa yuzkaru fi hasmuhu, ko kuma Allah ya izinin a ɗaukaka wannan ginanan, su ne masallatai, ma'ana a girmama su, a tsabtace su, a gina su, a ɗaga gininsu, kuma a cikinsa ake ambaton Allah Tabaraka wa ta'ala. To a wannan ɗakunan yusabbihu, ake tsarkakewa, lahu, ga Allah, fiha, a cikinta, bil guduwi, a sammako, wala sali, da yammaci, safe da yamma ana ta tsarkake Allah, ana ta tasbihi, ana zikiri ga Allah Tabaraka wa ta'ala a waɗannan ɗakuna masu daraja da Allah ya yadda ya yi izini a ƙawata su, a girmama su, a ɗaukaka su. Masallatai kenan, zawuyoyi da ake wazifa, ake safe da yamma lazimi, ake ta ambaton Allah, bayan isha'i ma ana ta zikiri. A cikin wannan wato ainihin ɗakuna akwai rijalun, kuma mazaje, su ma fa'ili ne na biyu wajen tsarkake Allah. Rijalun, wasu mazaje ne suke tsarkake Allah a cikin gidajen da ɗakunan nan. Suke tsarkake Allah mazajen nan. Wayannan mazajen sifar su kuwa la tulhihim tijaratun, tijara da kasuwanci baya shagaltar da su, kai kawo da saye, wala bai'un, wala sayarwa shine ciniki, an zikirin lahi, daga barin ambaton Allah, Wa iqamis salati, da kuma tsaye da sallah. Waɗannan bayin Allah, Allah ka sa mu ne. Wa ita'iz zakati, baya shagaltar da su daga barin ba da zakka. Yakhafuna yawman, suna jin tsoron rana, suna girgiza wato da jin tsoron wannan ranar da ta taƙallabu fihi alqulubu, zukata take raurawa, take ainihin makyarkyata, fihi, a cikin wannan ranar, wal absaru, da kuma maganai, saboda tsananin tsoron wannan rana don gudun halaka a cikinta, ita ce rana alkiyama.
ليجزيهم الله أحسن ما عملوا ويزيدهم من فضله والله يرزق من يشاء بغير حساب.
Domin wannan rana ce Ubangiji Allah Tabaraka wa Ta'ala ya tanaje ta, liyajziyahumullahu ahsana ma amilu, domin Ubangiji Allah ya saka musu wato da mafi kyan abin da suka aikata su mutane a cikin wannan rana. Bayin Allah a ba su lada da kyakkyawan sakamako. Sannan wa yaziduhum, Ubangiji kuma Allah ya musu ƙari, min faralihi, daga faralarsa a aljanna kenan, ya ɗaukaka darajarsu, a ba su ni'imomi, a ba su alkhairu. Wannan idaniya ba zai iya gani ba, kuma kunne ba zai iya ji ba, wato kuma tunani ba zai iya ɗan kawo wannan, ba zai taɓa tunani ba zai faɗo ya za a samu wannan arzikin ba. Allah zai ba su alkhairi da ladaikunsu na imaninsu da ayyukansu, sai kuma ya ƙara musu abin da ya fi ƙarfin abin da suka aikata na ni'ima da farala tasa da Ubangiji ya tanadar musu haka. Wallahu, Ubangiji Allah, yarzuqu man yasha'u, shine yake arzuta wanda duk ya so daga bayinsa, bi gairi hisabi, ba tare da wani ƙididdiga ba ko wani bincike. Allah ka arzuta mu bi gairi hisabi, duniya da lahira.
والذين كفروا أعمالهم كسراب بقيعة يحسبه الظمآن ماء حتى إذا جاءه لم يجده شيئا ووجد الله عنده فوفاه حسابه والله سريع الحساب.
Allah ya ce wallazina kafaru, hakika waɗannan da suka yi kafirce, suka yi kafirci, suka yi kaɗaita Allah, a amaluhum, ayyukansu, kasarabin, kamar kawalwalniya ne, biki anin, da yake a cikin daji a kan fako, wato kamar a kan titi kenan. Ya subuhu zam'anu ma'an, mai jin kishirwa sai ya zaci wannan ruwa ne. In ka hango titi yana walwal sai ka zaci ruwa ne yake gudana, za ka yi sauri ka je ka sha. Aikin kafirai kenan. Komai kyan aiki in dai babu imani da Allah da manzon Allah, to sunansa babu. Bisa kafirai ko me suka yi na kirki, ko suka taimaki bayin Allah, ko suka yi wani abu da ya taimaki halitta, to Allah a duniya yake ba su komai, ba su da komai a can. To shi sa Allah Tabaraka wa Ta'ala ya misalta aikinsa nan da kamar kawalwalniya a kan titi. Mai jin ƙishirwa sai ya zaci ruwa ne. Hatta idza ja'ahu, har sai idan ya je wajen wannan ruwan, wannan kawalwalniyar, lam yajidhu shay'an, ba zai same shi komai ba. Shine kafiri, haka aikin kafiri yake, ya yi sadaka, ya ciyarwa, in ya mutu ba abin da zai samu. Wa an laysa lil insani illa ma sa'a kenan, wa anna sa'yahu sawfa yara. Shi kaga mumini, kafiri ba zai ga komai ba abin da ya aikata na alkhairi, sai dai a biya shi a nan, amma a lahira baya ganin komai. Wa anna sa'yahu, wa laysa lil insani illa ma sa'a, abin da wani ya masa ba zai gani ba, to wannan sai dai mumini. Falahu ma sa'a wa ma sa'a gairuhu lahu. Abin da wani ma ya masa, aka yi addu'a Allah ya kai wa wani, Allah ya aka yi sadaka Allah ya ba wani ladan, aka yi wani karatu ko aka yi addu'a nan Allah yana ba mumini. Amma duk wanda ya bar wannan duniya bai da imani, ba abin da za a iya sada da shi. Shi ma wanda i nasa ba zai gani ba, dan a duniya zai gani, saboda ya zama kamar kawalwalniya wacce take mara fa'ida. Saboda haka Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ce wajadallaha indahu Sai Ubangiji ya samu Allah a wajensa, wato ainihin fawafahu hisabu, sai Allah ya cika masa hisabinsa, ya ba shi sakamakon abin da ya aikata. Wannan tun a duniya ne, amma lahira zai je zero. Wallahu, Ubangiji Allah, sari'ul hisabi, mai gaugawar sakamako ne da yin hisabi ga bayi.
أو كظلمات في بحر لجي يغشاه موج من فوقه موج من فوقه سحاب ظلمات بعضها فوق بعض إذا أخرج يده لم يكد يريها ومن لم يجعل الله له نورا فما له من نور.
Nur. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wato ainihin awa ka zulmatin, koko ka ce kamar dufai ne aikin kafiri, fi baharin lijiyin, cikin kogi mai zurfi can, ya ga shahu maujun, da kumfar kogi ta lulluɓe kogin nan saman ruwan, min fauqihi, burbushin wannan kumfar kuma maujin wani kumfar, wa min fauqihi, burbushin kumfar kogi na saman da can ruwan yana can ƙarƙashi, wata kumfar kan wata, wata kan wata, wanda ya lulluɓe saman ruwan na biyun nan burbushinsa kuma sahabun girgije ne ya lulluɓe, aikin kuma yana can ƙasa ba fa'ida. Shine Allah ya ce zulmatun, wannan dufai ne, ba'aruha fawqa ba'arin, ba'arin dufai wato ainihin kan wata, ba'arin duhu kan wani duhu, kumfa kan kumfa kan ruwa, ruwa kan kumfa, wata kumfar kuma jido kanta. Idza akhraja yadahu, idan mai duba ya fito da hannunsa a cikin wannan dufan, lam yakad yaraha, ba zai kusa ya iya ganin ta ba, ma'ana ba zai taɓa yiwuwa ya kusa ya ga hannun ba, ko kusa da ganin hannunsa ba zai ba, saboda duhu na wannan kogin. Saboda haka haka aikin kafiri yake wanda bai imani ba. Allah ya ce wa man lam yaj'alillahu lahu nuran, wanda duk Allah bai sa masa haske na imani ba da zai yi aiki ya samu ladan aikin, ya samu alherin a duniya da lahira, shine mumini. Wannan Allah bai mai da shi mumini ya sa masa haske ba, fa ma lahu min nurin, babu gare shi da wani haske, ma'ana ba shi da wanda zai sa masa hasken ya shiryatar da shi ba in ba Allah ba.
ألم تر أن الله يسبح له ما في السماوات والأرض والطير صافات كل قد علم صلاته وتسبيحه والله عليم بما يفعلون.
Alam tara, shin yanzu baka yi gani ba ya Rasulullahi sallallahu alaihi anna Allah, haƙiƙa Ubangiji Allah, yusabbihu lahu man fis samawati wal ardi, wanda duk suke cikin samai da gaske na daga bayinsa suna yin tasbihi gare shi. Wa tsairu, da tsuntsaye ma da suke kan samai cikin hawaii su ma suna yi, su kuma safatin suna masu tashi, suna buɗe fuka-fukansu, suna yin tasbihi, suna yin kwa zikirin Allah. Kullum qad alima salatahu, kowanne daga cikin waɗannan bayi na sammai da ƙasai da tsuntsayen nan, kowanne ya san salatinsa da yake yi ga Allah, wa tasbihahu, da tasbihinsa. Yanzu muna musulmi mumine ba mun san salatinmu ba, ai mun san ai ibadan mu, sallah muna yin sallah, muna tasbihi subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah, duk muna yi, kuma muna la ilaha illallah. Sannan muna yin salatul fati ga Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, muna karanta salatai kuma kaifiyoyi daban-daban, duk kowannen mu ya sani. To haka kowace dabba da kowace halitta na sammai da na ƙasai, kowace ta san irin kaifiyar salatinta da take yi. Mu mun san wazifanmu da laziminmu. Yau ga wallahu, Ubangiji Allah, Alimu masani ne bima ya fa'aluna da abin da bayi suke wato ainihin aikatawa bayan nan na sammai da ƙasai.
ولله ملك السماوات والأرض وإلى الله المصير.
Mulkin sammai da ƙasai da abin da yake cikinsu da taskokin Ubangiji na arzikan sammai na ruwa da arzuka na ƙasa na tsirrai da kuma ma'adanai, duk lillahi na Allah Tabaraka wa ta'ala ne. Wa ilallahi almasiru, zuwa ga Ubangiji Allah ne makoma kowa da kowa take.
ألم تر أن الله يزجي سحابا ثم يولف بينه ثم يجعله ركاما ثم يجعله ركاما فترى الودق يخرج من خلاله وينزل من السماء من جبال فيها من برد فيصيب به من يشاء ويصرفه عن من يشاء. يكاد سنا برقه يذهب بالأبصار. يقلب الله الليل والنهار إن في ذلك لعبرة لأولي الأبصار.
Tsakaninsu da juna, girgije da girgije, sai Allah ya cakuɗa su ya haɗa su, da baƙin girgije da fari duk ya haɗa su. Idan iska ta taso kuma sai ta shiga cikinsu, sai ciki ya samu, sai a haifi ruwa. Shine Allah ya ce shine yake yin wannan, ba kai sani ba ne. Summa yaj'aluhu rukaman, sannan sai Allah kuma ya sanya su a gwame wani kan wani. Fataral wadaka, take sai kuma ka ga mamakon ruwa, sai ruwa ya zuba, ya kharuju yana mai fitowa min hilalihi daga wato cikin wannan giragizan. Wa yunazzilu minas sama'i, Ubangiji Allah shine yake saukarwa wato ainihin daga sama, wato ruwan ma ba sai daga can sammai ba, yana saukar da shi min jibalin daga duwar wasu fiha da suke wato a cikinta, a cikin sammai duwar wasu masu ba da ruwa, min baradin na daga ruwa mai sanyi daga cikin dutse. Fa yusibu bihi man yasha'u, sai ruwan nan ya samu wanda Allah ya so ya same shi na albarkarsa, da kuma ƙasa ta zama ta samu wato ainihin kumbura, ta samu kuma tsirrai. Wa yasrifuhu amman yasha'u, Ubangiji Allah kuma yana juyar da wannan ruwan daga barin wanda ya so na daga ƙasa da kuma bayinsa, ya kusantar da albarkar ruwan da alherinsa ga wasu, wasu kuma ya juyar daga barinsu. Sana barqihi yadhhabu bil amsar, wato walƙatawar kuma walƙiyar wannan ruwan da yake zuwa, to walƙatawar walƙiyarsa ya kusanta ya iya tafiyar da wato maganan masu gani. Ainihin in ya walƙata hasken nan na walƙiyar, ƙarfinsa zai iya tafiyar da wato gani. Walƙiya takan zo da albarka, wani lokacin takan zo da musiba. Shi sa duk sanda aka ga walƙiya ake yin ta'awizi, ake ambatan Allah. Dan da yawa za ka ga mutum an yi wata walƙiya, idonsa ya yi muwafaƙa da rashin albarkar walƙiyar, a tafi da idon. Da yawa mutane sun makance daga sababin ganin walƙiya. Wani kuma makahon da yawa za a yi walƙiya ana falau sai idonsa ya buɗe. Shi sa duk sanda aka ga Allah yana sha'aninsa ana rugugugugu ana walƙiya, to sai mu koyi da Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sai mu ta shagala da zikiri da ambatan Allah da ta'awizi da neman samun farala Allah. Yuqallibullahu al-laila wan nahara. Ubangiji Allah shine yake jujjuya dare wato ainihin da rana kuma yadda ya so. Ya zo da dare ya shigar da shi cikin rana, ko ya zo da rana ya shigar da ita cikin dare, sai kuma ya jujjuya yadda ya so. Wani lokacin kuma dare ya tsawo, rana ta yi gajarta. Wani lokacin kuma ranar ta yi tsawo, dare kuma ya zama gajere. Duka dai. Wani lokacin kuma sai ka ga an samu cif cif adadin daren lokacin, haka za ka ga adadin rana ma haka. Inna fi zalika, haƙiƙa a cikin wannan jujjuyawa ta Allah Tabaraka wa ta'ala da abubuwan da ya faɗa mana na maganar girgije da ruwa da iska, da kuma wannan jujjuyawar dare da rana ɗin nan, da shigar da dare da rana, da shigar da rana cikin dare, La'ibratan, wallahi izina ce da take shiryatarwa a bisa wahadaniyar Allah. Amma li'ulil absari, ga ma'abota wato basirori da hankula a bisa gane ƙudurar Allah.
والله خلق كل دابة من ماء فمنهم من يمشي على بطنه ومنهم من يمشي على رجلين ومنهم من يمشي على أربع يخلق الله ما يشاء إن الله على كل شيء قدير.
Gadir. Wallahu, Ubangiji Allah, khalaqa kulla dabbatin, shine ya halicci dukkanin wata halitta mai diddike a ƙasa, ita ce dabba. Manya dubba alal ardi, kamar dabbobi da makamantansu an halicce su. Kuma an kaɗa dabba har mutane, duk abin da zai taka kan ƙasa yana daga cikin dabba, ma ya dubbu alal ardi. Amma wannan mai nuni ce zuwa wato ainihin an keɓanci wannan da dabbobi ma'abota wato ƙafafuwa ɗin nan. Min ma'in, daga ruwa, ma'ana daga ɗigon maniyyi. Fa minhum man yamshi ala baɗanihi, daga cikinsu akwai mai tafiya a kan cikinsa kamar maciji da ƙadangare ko da kulɓa da makamantan waɗannan abubuwa masu jan ciki. Allah ya yi musu can ciki ciki suke ja su kuma akan ciki. Wa minhum man yamshi ala rijlain, daga cikinsu akwai masu tafiya akan ƙafafuwa biyu kamar ɗan adam mu da tsuntsaye masu ƙafa biyu, zakara, kaza, ka gani, da duk ƙafafuwa biyu da su mun yi shiyare mu da su, mu mutane da su tsuntsaye ƙafa. Yanzu ka ga tsuntsu mai ƙafa huɗu sai ka gudu, don biyu aka saba gani. Sannan Allah ya ce wa minhum man yamshi ala arba'in, akwai kuma daga cikin halittar Ubangiji mai tafiya akan ƙafa huɗu, wato kamar rago, sa da sauransu. Su to nan ya khalqullahu ma yasha, Ubangiji Allah kuma yana halittar abin da ya so. Kaga a nan Allah bai gajiyar da kansa ba. Don kar ka zo ka ga wani abu yana tafiya sama akan ƙafafuwa masu yawa ka ce a'a, ya za a yi? Kuma Allah ya ce iyakacin inna Allah ya cike da ƙirga manyan shi ala arba'in. Allah bai ce manyan shi ala sittatin ko samaniyatin ko saba'atin ba. A ƙarshen ƙirgar Allah ya tike kan manyan shi ala arba'in. To don ka san shi Allah bai da geji, bai da iyaka a halittarsa, shi sa ya ce wa ya khaliqu ko ya khaliqu Allahu ma ya sha. Ubangiji kuma Allah yana halittar abin da ya so. Don kar ka zo ka ga kunama, kaga kunama in ka dubi ƙarƙashinta ƙafafuwa ne birjik. Haka kuma in ka dubi gizo-gizo, shi ma yana da ƙafafuwa da yawa. Idan ka koma kuma ka dubi wasu wato ainihin sauran dabbobi hayawanu, ga sunan za ka gansu suna tafiya ne da ƙafafuwa da yawa, kamar wani shanshani irin wannan irin tsutsan nan wanda idan ta birkice za ka ga ƙafa a nan gefen ta fi 100. Kuma ga shi Allah ya ce huɗu. To ma'ana Allah ya sakan maka falalarsa, ka gane kar ka rikice, yana aikata abin da ya so kuma bayan wannan. Amma wasu daga cikin manya na malamai masu bincike sun ce Allah Tabaraka wa ta'ala bai canja ba, ba halittar da yi take tafiya akan ƙafa sama da huɗu. Ko ka ga dabba ko wani tsuntsu ko wani ƙwaro yana da ƙafafuwa kamar kunama ko kuma gizo-gizo, kaga ƙafafuwa reras, to akan huɗun da yake amfani, sauran duk kawai ado ne. Eh, an tabbatar da wannan. Idan ka ga yanzu wata kunama ƙatuwa duhu in ta birkice, in ka ga ƙafafuwanta a jere za ka gansu da yawa. Ko ka samu wani shanshani, wata tsutsa doguwa haka za ka gani. To amma huɗun nan su ne suke aiki, ko tafiya za ta yi sai dai sauran gasu nan ne a jikinta, ya halƙu ma ya sha'u ne kawai. Amma huɗun nan da ya faɗa ya tsaya a kan nan yamshi na tafiya da motsi da mu'amala, to dukkanin dabbobin akan huɗun suke.
Inna Allaha ala kulli shay'in qadir. Hakika Ubangiji Allah mai iko ne a bisa komai da komai.
لقد أنزلنا آيات مبينات والله يهدي من يشاء إلى صراط مستقيم.
Hakika Ubangiji Allah ya saukar da ayoyi mubayyanatin, ababen bayyanarwa, ko kuma mubayyinatin, mai bayyanarwa daga hukunce-hukuncen Allah, su ne Alƙur'ani. Wallahu, Ubangiji Allah, ya hadi man ya sha, shine yake shiryatar da wanda ya so, ila siraɗin mustaqimi, zuwa tafarki madaidaici, shine tafarkin addinin Musulunci da imani da manzo Allah. Allah ka shirye mu.
ويقولون آمنا بالله وبالرسول وأطعنا ثم يتولى فريق منهم من بعد ذلك وما أولئك بالمؤمنين.
Mini Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce, ya faɗi tona asirin wasu munafukai, ya ce suna faɗa suna cewa amanna, mun yi imani, billahi, da Allah, mun kaɗaita, ai Allah shi kaɗai ne, nan ko ƙarya suke. Wa bin rasuli, mun yi imani da manzon nan namu sananne, Annabi Muhammad. Shi sa Allah ya zo da ma'arifa, wa bin rasuli, bai ce wa bi rasulin ba, wa bin rasuli, da manzon nan namu shine Annabi Muhammadu. Sannan kuma suna cewa wa da'ana, ai mun bi Allah da manzonmu Muhammadu da Allah, ai muna bin su. Ƙarya kuma suke. Suma ya tawalla fariqun minhum, sai jama'u daga cikinsu su juya kuma, min ba'di zalika, bayan wannan ikirarin da suka yi, sai su juya su kama kafirci da shirka, suna kuma suka, suna ƙin manzo Allah. Shine Allah ya ce wa ma ulaika bil mu'minina. Hakika waɗancanan ka masu wannan hali ba muminai ba ne, domin ba su riƙe alkawarin Ubangiji ba kamar yadda suka faɗa a bakinsu, zuciyarsu ta saba.
وإذا دعوا إلى الله ورسوله ليحكم بينهم إذا فريق منهم معرضون.
Wa iza, wato ainihin sun
وإذا دعوا إلى الله
wa iza du'u, idan aka kiraye su kuma, wato ilallahi, zuwa Allah, wa rasulihi, da manzansa sallallahu alaihi wasallama, rigima ce ta faru tsakanin waɗansu munafukai. Shine aka ce to wannan abin da ake kunga a bari a game Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce a je wajen Annabi Muhammadu a saurare shi, wane da kai da wane ku tashi a tafi.
صلى الله عليه وسلم.
Sai wannan ya tashi ya tafi, sai ya ce shi ba zai je ba, ba inna zai je, irin marasa kunyan nan. A kan me za a ce mu tafi mu je mu me? To an kiraye su munafukai ne zuwa Allah da manzansa liya kuma bainahum, domin ya hukunci wato ainihin abin da ya faru tsakaninsu. Iza fariqun minhum mu'riduna, sai wato ainihin wasu jama'u daga cikin waɗannan ƙungiyar munafukan sai suka bijire, suka ƙi zuwa wajen Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama domin karɓar hukunci. To abin da suka yi ne shine Allah Tabaraka wa ta'ala ya saukar da wannan aya. Alhamdulillah.